لله وكفى، وكفى بالله وليا ونصيرا، والصلاة والسلام على المصطفى المختار النبي الهدى والرحمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أيها المؤمنون، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، وراجعوا أنفسكم قبل فوات الهوان. وقد صح عن المصطفى صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك، وأكثروا من الصلاة والسلام على خير البرية نبي الهدى والرحمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. Godiya ya tabbata ga Allah, sarki mai kowa mai komai. Muna gode wa Allah, muna neman taimako a gare shi, muna neman shiriya ga Allah madaukakin sarki, muna masu ba da gaskiya ga Allah, muna dogara a kansa, muna neman tsari ga Allah madaukakin sarki ya kare mu ga barin sharrin son zuciya, ya kare mu ga barin miyagun ayyuka. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah ya batar ba za ka samu wani waliyi da zai ja hannun shi ya tafiya shi bisa kan shari'a ba. Allah ka kiyaye. Muna shaidawa babu sarki abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kada ne bai da abokin tarayya, ubangijin gaskiya wanda yake kuma sha'aninsa a fili yake. Muna shaidawa shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad, bawan Allah, manzon Allah, masoyin Allah, zababbe cikin halittar Allah, shugaba wanda yake Allah ya aiko shi rahama ga talikai. Tsira da aminci ya tabbata ga wannan annabi tare da alayen gidansa sarkakakku da sahabban nan nasa waɗanda suka yi imani da shi, suka agaza mishi, suka taimake shi, suka bi hasken da Allah ya saukar tare da shi na Alkur'ani. Wannan salati da tsira ya tabbata gare su, Allah ka samu ciki baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina yau kaina nasiha, ina yi muku nasiha da ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi biyayya ga umarnin Allah, ku hannu akan abin da Allah ya hane ku, ku yi biyayya ga shugabanni ko da shugaban ku bawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ji ku bi ko da bawa yake shugabancinku. Wanda ya rayu daga cikinku ya yi shekaru mai tsawo zai ga saɓani mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafita shine ku yi riko da sunna na ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunnan halifofi na wayanda suke shiryayyu. Ku yi riko da wannan sunna, ku kama ta kamu mai ƙarfi. Ina yi muku kashedi da sabbin lamari da za su bayyana a ƙarshen zamani. Duk wata sabon abu a cikin addini wai kari, to bid'a ce, bid'a kuwa bata ce, ita kuwa bata ƙarshenta wuta ce. Allah ka kiyaye. Yan uwa mu'minai, ba mu gushe ba muna magana akan muraji'atin nafsi. Kowane mutum ya yi wa kansa muraja'a, ya koma ya duba halin da yake ciki, ya duba zuciyar shi. Mun fada a wancan mako cewa abin da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka fada a ciki yau na musiba da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da damuwa a duniya a ko'ina, wannan abu sababinsa shine abin da ke kulle cikin zuciyar su musulmi tsakaninsu da yan uwansu na kwafe, na hasada, na kiyayya, na haddasa gaba, na son a ce na fi wani, na son a nuna wani a ce ba komai ba ne. Wannan abu da ya shiga a cikin zuciyar al'umman Annabi Muhammad shi ne sababi abin da ya jefa su cikin wannan musiba. Saboda haka ina kira da babban murya, kowane mutum ya sani wannan musiba da al'umma suka shiga a ciki ba za su fita ba sai mun koma mun yaki wannan mummunan akida da ke cikin zukatanmu.
Na kin juna, na hasada, na gaba, na kiyayya, na hikid, na gil. Idan ba mu fidda wannan miyagun ababa a cikin zukatanmu ba, to al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lamarinsu yana tafiya zuwa ga halaka. Allah ka kiyaye mu. Ya zama wajibi akan kowane ɗaya daga cikinmu ya yi muraja'an abin da ke kulle a cikin zuciyar shi. Zamna kurum ka binciki zuciyarka, gaya wa kanka gaskiya. Ba za ka zo ka gaya wa zuciyarka cewa ko ka gaya wa duniya, kai gaskiya dai wallahi idan wani na da alheri ina son in ga abin ya fita hannun shi. To mai hasada kenan. A wani dai wallahi ina kinsa. A ba wani za ka gaya ma ba, kai ne za ka tambayi zuciyanka me ke cikin zuciyanka da yan uwanka musulmi. Wannan shine abin da muke kira. Idan ka samu akwai kin wani musulmi a cikin zuciyanka, to ka ɗauki mataki na warkar da wannan kiyayya. In ka samu hasada na wani musulmi a zuciyanka, to ka ɗauki mataki na warkar da wannan hasada. Idan ka samu wata gaba a tsakaninka da musulmi, to ka ɗauki mataki na warkar da wannan abu. Idan ba a warkar da wannan lamari ba, to lamarin yana komawa zuwa ga halaka ne. Allah madaukakin sarki ka kiyaye mu. Yan uwa musulmi, kowane ɗaya daga cikin mu ya duba zuciyarsa, sa'an nan ya yi muraja'a a kai. Mu daina ɗaukan aibi da laifi muna jefa mu wani. Kowane abu ya zo sai ana neman wanda za a lika ma wannan musiba, a jefi wannan da wannan magana, a jefi wannan da wannan magana. Yan uwa musulmi, sahabban Annabi Muhammad, yadda lamarin su yake, idan wani abu ya same su sai kowa ya koma ya yi tunani, me na yi wa Allah ne yau dabba na ta kaye? Wani laifi ne na yi abu kaza da na saba samu kullum yau na je na wahala bai shiga hannuna ba? Menene yau na yi ne na tashi da ciwon kai da bala'i da musiba irin wannan? Haka halin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Kowane abin da zai same su na baci, sai mai shi ya koma ya nemi laifin da shi ya yi wanga abu ya faru. Lakin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na yau, kowa yana salkake zuciyar shi ne, kowa yana salkake kansa ne, kowa yana kiyaye cewa ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, matsayina shine kaza, ni haka kaza nake. Kowa yau abin da yake yi kenan. Allah madaukakin sarki yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaka. Kada ku sarkake kanku, kar wani ya zaci cewa shi sarkakakke ne, shi perfect ne, shi ya iya yafi kowa. La, Allah shi ya san wane ne mai tsoron Allah a cikin ku. Al'umma Annabi Muhammad, ku sani abin da ya zama dole a kanmu shine mu duba inda laifi yake da inda ciwo yake, sa'an nan mu doki matakin maganin wannan abu. Ba mu duban aibinmu, amma muna duban aibin wani. Sa'an nan muna lemo laifi mu jefi mutanen da wannan abu ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Gama garin mutane, idan musiba ya faru wa al'umma, ana yake-yake, ana kashe-kashe, sai ka ga sauran mutane, in kana kallon kanawatul Arabiya, sai su call, aina ulama umma, aina ulama, aina ulama. Idan malamai sun zo kan rediyo sai su ce ina sarakai, ina sarakai, ina hukam, ina suke, ina sojojinsu, ina bindigoginsu. Sarakan in an same su sai su ce ina sauran mutane kuma, kuma ina kuke da za ku zo ku taimake mu? Mutane suna cewa laifin malamai, malamai na cewa laifin sarakai, sarakai suna cewa laifin sauran mutane. To yanzu wa ke da laifi? Kowa yana dokan laifi ya jefi dan uwan shi da shi. Alhakika laifin nan kuwa na kowane ɗaya daga cikinmu ne. Kowane ɗaya yana ganin ba shi da responsibility akan halin da musulmi ke fadawa a yau, tare da cewa kowane ɗaya Allah yana holding shi responsible wa kansa da ya doki mataki na gyara wannan lamari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowane ɗaya daga cikinku yana da abin kiwon da Allah ya bashi, kuma kowa za a tambaye shi ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka ina muku nasiha da kowa daga cikinku ya yi muraja'an abin da ke cikin zuciyar shi.
Babba ko kankani. Sa'an nan ya ji ya sani cewa lamarin ga duka yana komawa zuwa ga abin da kai dan adam kake nufi. Me kake nufi a rayuwanka? Me kake so? Me kake so ka zama? Wani abu kake son ka yi? Wanga abin da ke cikin zuciyanka, idan baka iya ka haddada manufanka ba, baka san wani abu ne rayuwanka ba, baka san duniya kake so ko lahira ba, baka san Allah kake so ko kuma sha'awar son zuciya kake bi ba, to ba ka da mafata ranar tashin kiyama nan ga duniya ko baka da rabo. Allah ka kiyaye. Alkur'ani ya nassa wannan hakika. Allah madaukakin sarki yana cewa man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ya ce wanda duniya yake so, abin duniya yau yau, gaba gaba, yanzu yanzu, shi kare ne abin da ya dame shi. Yana son talabishin shi screen ya kai faɗin bangon ga, yana son kujeran shi hall kaza ne iri guda kaza, yana son gidan bisan shi irin nauyi kaza, yana son motar shi da bai da mota yana son bicycle, ya samu yanzu yana neman babur, ya samu babur yanzu yana neman mota, motar ma ya hau jibi 4x4 yake so, 4x4 ma ya sai tsoho yanzu new model yake so, new model ma ya je ya biya an ba shi sabo, da ta fito jibi sai ga wani da hamma sai ce kai wannan ita ne abin da ya kamata yanzu a ce mu hau. Don uwa ina zaka? In dan duniya kake so, Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, amma wa liman nuridu. Ku sani idan mutum 1000 suka ce suna son duniya, Allah wai mun ba su duniya, amma duniyan ma mun ba wanda mu muke so ne. Shi yasa yana yiwuwa ba ka cikin wanda Allah ke so ya ba duniya. To she kuma ka sallaka wa kanka ka ce ita kake so, to menene sakamakon ka dan uwa musulmi idan Allah bai baka ita ba? Amma ka ji maganar lahira, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, Allah ya ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya ce lahira yake so, Allah bai ce wannan mun ba wanda muke so lahira ba. La, wanda ya ce yana son lahira kuma ya yi aiki don ya samu lahira da Allah ya ce wannan aiki idan sun yi don lahira to za su samu musu Allah masu godiya ne. Bi ma'ana mun saka musu abin da sai ma sun sake gode mana kuma. Yan uwa musulmi, wannan hakika shine mutum ya haddada wa kansa mai yake so. Idan mutum bai da irada, yana zaune da kurun in an faɗi ce faɗi. In mutum ya ga wani abu ya je ya taba, sai shi ma ya taba. Idan an ce yanzu yayin abu kaza ake yi, sai shi ma ya yi. Wanga mutum bai da irada, duniyar shi ba ta da amfani, lahirar shi ba ta da amfani. Dole mutum ya zama yana da irada, dole mutum kuma ya haddada iradan nan, abin da nake son nan menene, sa'an nan kuma ya zan yi samu abin. Wannan tilas ne ga mai hankali in dai kai musulmi ne. Wanda shine hakika na Alkur'ani mai girma. Sa'an nan Allah ya rattaba sa'adan mutum akan ya nemi lahira. In ya nemi lahira kuma ba ya ce ina son lahira sai ya samu lahira ba, wa sa'alaha sa'ayaha, sai ya yi aiki don neman lahiran nan. Aikin neman lahira ba ƙaramin magana ba ne. Yawa musulmi, rashin sanin irada, rashin sanin me mutum yake so a rayuwarsa, rashin sanin ina ya fito, ina za shi, shi ya sabbaba mana mashakil. Saboda haka ina kiran ku yi muraja'a zuwa ga ayoyin Alkur'ani kamar haka. Wannan aya da muka karanta, wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Da za mu karanto ayoyin irada, da za mu ga lamari baki da yana komawa zuwa ga me kake so ne. Allah yana cewa in haradu islaha yuwaffiqa Allahu bainahuma. Idan suna nufin gyara a zuciyarsu, lokacin da ka tashi za ka yi abin, manufanka ka gyara, Allah ya sa ka dace a gyara kuwa. Allah madauki sarki ce liman arada an yutimma rada'a. Allah yana cewa wa in aradul uruja walau haradul khuruja la a'addu lahu mudda. Yana cewa munafikai zamanin Annabi Muhammad, manzo Allah ya kiran yaki, kowa yana kawo hanzari, wannan ban da lafiya, wannan gona na ya bata, wannan mata na kaza. Allah ya ce da suna da irada a zuciya, suna da manufa na addini, da sun yi shirin yaki kamin ka yi kiransu ya kai Annabi Muhammad. Amma rashin irada ya sa ana zamne kawai, ba a san inda za aka fito ba, balle inda za.